Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Mai girma Sardaunan Kano da Bello Hayatu ba su taɓa hulɗa da Wike ba. Sardaunan Kano ya yi hulɗa da Wike ne kawai sanda yana ministan ilimi, Wike yana ƙaramin minista na ilimi. Tun daga nan wallahi bai sake wata mu'amala da shi ba, sai dai mutuntaka da ke tsakaninsu. Sanata Bello Hayatu Gwarzo, wallahi tallahi ni na aiki da shi shekara kusan 20 da wani abu, tun 1999 muke da shi. Wallahi sau ɗaya ya taɓa gaisa da Wike. Ai Wike mu ya san cewar ba za mu taɓa yafe masa ba a Kano, a jam'iyyar PDP na Kano. Duk bala'in da muka shiga shi ya jefa mu. Na yi mamaki da na ga Ibrahim Little a jiya ya yi wata hira a wata kafar yada labarai, yana sukar mai girma jagoran jam'iyyar PDP na jihar Kano, Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, da mai girma shugaban jam'iyyar PDP na shiyar a arewa maso yammacin Najeriya, Sanata Bello Hayatu Gwarzo. Ko da yake ban yi mamaki ba, tunda shi Ibrahim Little kamar ciwon hasada ne ya kama shi, ko ba ya zama frustrated. So in ya yi irin waɗannan kalamai ba mu yi mamaki ba, domin ko ba komai a jam'iyyar PDP da ya sayo controlling zaɓe ya tsaya shi da mutanensa muka kwala su da ƙasa, wanda ko ɗan share ofis na mazaɓarsa ta Tudun Wada bai samu ba. So duk mukaman gaba ɗaya muka karkaf wajen kusan 4,000 da wani abu mu muka kwashe su. Mai girma Sardaunan Kano da Bello Hayatu su suka kwashe waɗannan mukamai. Saboda haka wannan frustration ɗin shi yake damunsa, babu wani mamaki. Kuma ya san cewar wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Mai girma Sardaunan Kano da Bello Hayatu ba su taɓa hulɗa da Wike ba. Sardaunan Kano ya yi hulɗa da Wike ne kawai sanda yana ministan ilimi, Wike yana ƙaramin minista na ilimi. Tun daga nan wallahi bai sake wata mu'amala da shi ba, sai dai mutuntaka da ke tsakaninsu. Sanata Bello Hayatu Gwarzo, wallahi tallahi ni na aiki da shi shekara kusan 20 da wani abu, tun 1999 muke da shi. Wallahi sau ɗaya ya taɓa gaisa da Wike, shine a Katamfe a Abuja, gidan Aminu, mai girma ambassador Aminu Bashir Wali. Sanda Wike ya tsayar da Uche Secondus ɗan takarar shugaban jam'iyyar PDP, suka zo a wannan lokacin ne suka gaisa. Wanda lokacin ni da Gambo Sallau kusan mu ne coordinatoci, Right Honorable Gambo Sallau mu ne coordinatoci na shi Uche Secondus, wanda Mamman Mai Fata shaida ne, tsohon ɗan majalisa na tarayya na taronin Umza, da shi da Chief Emeka, tsohon gwamnan Imo Emeka Ihedioha, da su muka yi hudda a wannan lokaci.
To amma
Tun daga nan ba sake wata hudda ba.
Wasu suna ganin cewar halin da jam'iyyar PDP ta faɗa a jihar Kano da kuma yadda take a tarayyar ƙasa, kamar da akwai shi sa hannun Wike wajen lalata ta da matakin jihar Kano. Shi yasa yake zargin cewar anya waɗannan abubuwa ba gaskiya ba ne, tunda ku a jam'iyyar PDP jam'iyyar ta shiga cikin wani yanayi a jihar Kano wanda har sai da aka je kotu.
Eh, to ai wannan yanayin da ta shiga, ai Wike mu ya san cewar ba za mu taɓa yafe masa ba a Kano, a jam'iyyar PDP na Kano. Duk bala'in da muka shiga shi ya jefa mu, domin shi ya ɗau mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso gindi. Duk kotu da aka je shi yake ba su kuɗi, shi yake neman alƙalai, ko ba haka ba, su magana da su, domin kusan alƙalan nan kowa san dangantakarsu da ke tsakani. So wannan lokacin karkaf tuna fa mun je ma convention, aka ce mu ba mu zami ba, mu ne national delegate, aka ce mutanen Rabiu Musa Kwankwaso za su. Duk da Rabiu Musa Kwankwaso ya bar jam'iyyar PDP, sai aka ban mana mutanen su Shehu Sagagi, kowa ya sani. Kuma sai Shehu Sagagin nan Wike shi ya dinga ɗaukar nauyinsu, ya dinga ba su kuɗi, su abokina Hashimu Dungura, su Malam Jamilu Dambatta, su suka dinga wannan hudar da sauran shugabanni.
To amma idan haka ne, idan kun tabbatar da cewar Wike ya taka rawa wajen lalata jam'iyyar PDP a jihar Kano, me yasa ba za ku bi ayarin da aka fice zuwa jam'iyyar ADC don neman makoma kamar yadda shi yake faɗa ba?
A ba za mu ba ayarin ba, mu PDP muka sani, mun tabbatar cewar PDP ita za ta fidda ɗan Najeriya daga ƙangin da yake ciki a halin yanzu.
Amma
Ba bi jagororinmu ba za su bi ba. Jagororinmu duk na arewa ba za su bi wannan haɗaka ba, domin haɗakar haɗaka ce da a ce in haɗaka ta gaskiya ake yi, ba jam'iyya za a shiga, a'a, zo a gyara PDP, a zo a yi takara a cikinta. Wannan shine ra'ayinmu. Kuma kaga yanzu IPDP ta murmure yanzu.
Tana nan, duk wata shari'u an janye su, ba shari'a. Jam'iyyar PDP yanzu ɗaya take dar a tarayyar Najeriya, kowa ya sani. Za ma mu taron mu a Ibadan, Allah ya kai mu a Nuwamba, domin zaɓen sababbin shugabannin jam'iyya. Kuma za mu fito da ɗan takara, ɗan takarar da za mu fito da shi na shugaban ƙasa da mataimaki nagartattu ne, wanda yake da an faɗe su kowa ya ji siyasan za su ci zaɓe da yadda Allah.